Alhamdulillah, ya zama muna abin farin ciki da alfahari a yau da muka samu kanmu cewa a mataki na ƙasa ƙungiyar Alkitabu wa Sunna ala fahmi salafi salih, wadda aka yi sani da EKS Niger, ta mallaki tasha bisa kan tauraron ɗan adam don yaɗa da'awa da karantarwa da wayar da kai na al'umma. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne, wani mafalki ne da muka rinƙa yi, muka ɗau lokuta muka yi ta shawarwari da tattaunawa da zama daban-daban don ganin cewa an samu an tabbatar da samuwar wannan tasha. A ranar da wannan tasha ta fara aiki, wallahi mun shiga cikin farin ciki da jin daɗi da alfahari ganin cewa ga wata hanya nan ta da'awa ta buɗu, wadda wannan hanyar ta da'awar Allah ɗaya san lungu da saƙo, ƙauye da birni, da ma ƙasashen da ko a maholki mutum bai hasashen ya zo, za ka iske wannan da'awa ta isa can. Wannan abin jin daɗi ne, abin murna ne, abin alfahari ne, abin farin ciki ne, wanda ba ni ba da aka tambaya, al'umma gaba ɗaya ta duniya ta musulunci a ƙasashenmu ya kamata ta yi alfahari da wannan. Yana daga cikin abin da yake babban ma farin ciki in muka dawo a nan mataki nan na ƙasa a Nijar, za ka iske akwai Sunna TV, akwai tashoshin sunna na TV daban-daban. Kamar kaga akwai Sunna TV ɗinkin da Hausa ɗaya ake yaɗawa, akwai Sunna TV ɗinkin da Zabarmanci ɗaya ake yaɗawa, akwai Sunna TV ɗinkin da Yarbanci ɗaya ake yaɗawa. To wannan sai Allah ya kawo muna tashar Sunna TV wadda take game gari, wadda kusan a program ɗinkinta da tsarinta duk mai yawan yarurruka na Nijar za su tattaro su a rinka watsa da'awa a kansu. Fillanci ne, Zabarmanci ne, Buzanci ne, Tubanci ne, duk dai Turancin ne kan shi, duka za a yaɗa da'awa akan wannan. Kaga wannan ba ƙaramin alheri ba ne da miza da abin alfahari da Allah maɗauki sarki ya arzita mu da shi daga wannan tasha insha Allah. Na'am, wannan tasha tana da manuhohi. Bayan dogon tunani mun fahimci tahiya ta addinin musulunci ta kai inda akwai wasu riguna na zamani wanda ya kamata a sa su a huta. Da'awa muna buƙatar ta yaɗu, ba yau ba ake yin ta kuma muna ta yi. To amma da yake zamani ya kawo mana wani canjin da ya kamata mu ma mu shiga a dama da mu a cikin zamani. Yau kowa ya sani tashoshi na ɓanna ba su lisahuwa a bisa kan tauraron ɗan adam, wanda kuma mahi yawan tashoshin nan zaka iske su har a gidajenmu suna nan. Za su taɓa tarbiyya ‘ya'yanmu, za su taɓa tarbiyyan iyalanmu, za su taɓa tarbiyyan jama'armu, mutanen anguwanmu, mutanen garinmu, wanda kuma mu mun sani zuciya tana samun natsuwa ne lokacin da ake tunatar da ita Allah maɗaukin sarki. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Wannan na daga cikin manuhohin da suka ba mu tunanin ya kamata mu bi hanyoyin da duk Allah zai hore muna don mu samu mu yaɗa da'awa ta isa ga al'umma, ta isa a cikin gidajenmu, ta isa a kan tarbiyyanmu da tarbiyyan ɗiyanmu da tarbiyyan matanmu, da mu kan kanmu mu tarbiyyantu da abin da ya shahi karantarwa addininmu. To wannan yana daga cikin manyan manuhohin, wanda kuma a cikin wannan manuhohin muna tunanin mu kama ma ita kan kanta gwamnati a cikin aiki na kusantar al'umma. Ayyuka suna nan da yawa wanda gwamnati a kanta suka ɗoru. Wayar ma mutane bisa kan ɓangaren kiwon lahiya, wayar ma jama'a kai bisa kan ɓangaren noma, wayar ma jama'a kai bisa kan abin da ya shahi sana'a ta hannu, wayar ma mutane kai bisa kan ƙaurace ma shaye-shaye, wayar ma jama'a kai bisa kan kiyaye haƙƙoƙin juna, a yi ma mai ɗabi'u na sata wa'azi, a yi ma mai ɗabi'u na zina wa'azi shi bari, a yi ma mai ɗabi'u na babakere da sama da faɗi da dukiyar al'umma da ɗan washi da makami da ma kidnapper da wane ne. Duk wannan yana cikin manuhohin abin da suka sa muka yi tunanin ya kamata mu ga mun kusanci al'umma a daidai lokacin da Idan muka ce za mu tashi kowane gari, kowane ƙauye sai mun zo, alhamdulillah, mun yi wannan da'awa kuma ta yi tasiri, ƙarƙashinta jama'a sun karɓi kira. Amma tun da Allah ya kawo mana kuma wata hanya mafi sauƙi ta isar da da'awa, to kaga wannan ƙarin ƙarfi ne ga abin da muka saba na da'awa, wanda duk wata 6 za mu haɗu a cikin wani yanki cikin Nijar, a haɗu gaba ɗaya a mataki na ƙasa. Duk wata za ka iske ƙungiyar mu tana da garuruwan da take zuwa a kowane marhala ta région ko département, tana zuwa tana wa'azoji. Kowace kuma za ka ga duk wata 2 a garuruwa ma tana da majalisai na malamai suna wa'azi. Amma duk da wannan hanyar da muka samu, sabuwar hanya, ba ƙaramar alheri ba ce kuma da sauƙi na kusantar al'umma don ƙarfafa waccan da'awa da muka saba da ita. To wannan kusan yana daga cikin manufarmu wadda a kanta muke so mu gina, daidai da ma'aurata mu ga muna ba su horo, an gane ko, daidai da abokin zama mu ga muna ba shi horo, ya za shi shi kiyaye haƙƙin abokin zama ne. Masu mulki mu ba su shawarwari a addinance, 'yan kasuwa mu karantar da su, mu faɗakar da su a addinance ga yadda addini ya kamata ko ga yadda addini ya kira su kiyaye kasuwancinsu. Wannan kusan yana daga cikin manyan manuhohinmu, musamman ɓangaren tarbiyya a addinance ta mujtama da ɓangaren kiwon lahiya. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda su ne manya-manyan hadaf ɗinkin da muke fatan mu isar da wannan aiki zuwa ga al'umma, insha Allah. Na'am, lalle akwai kira da kuma fata game da wannan tasha ta EKS, Sunna TV EKS Niger. Na farko kira da muke shine kusan ya zama wajibi ga dukkan al'umma ta musulmi a Niger ko a wajen Niger, kowa ya ga ya sanya hannun jarin shi wajen ɗorewar wannan aiki. Kuma sanya hannun jari hanyoyi da dama suna da yawa. Kai ɗan kasuwa da ke jina, mai oda kaya, ka zo ka baza kolin kayanka a tallata ma bisa kan wannan tasha ta TV, ka sanya hannun jarinka. Kai mai halin da kake gani ya kamata ka ɗau malami, nauyin malami wane a rinƙa sa wa'azin shi a cikin wannan tasha ɗin, ka sa hannun jarinka saboda ka tallafa don wannan tasha ta yi ta ɗore, ta ci gaba. Haka kai ma malami da ke da wata fasaha ko wani fanni da ka karanto wanda kake ganin al'umma na da buƙatuwa zuwa gare shi, wanda in ka ba da guzurin wannan ilimin zai ƙarar da al'umma, kai ma ka ba da naka hannun jari. Da wanda zai ga ya kamata, saboda a hankalce duk wanda ya ga wannan tasha Sunna TV EKS Niger ya san da kahin ma a buɗa ta miliyoyin kuɗi ne aka kasa, sannan kuma miliyoyin kuɗi ne za su iya mi gudanar da ita ta ci gaba. Kenan kusan a hankalce ma in za a bari na da ni da kai, ya kamata mu yi tunanin wace gudunmuwa za mu badawa, in ma ta kuɗi ne, in nemi account ɗinkin wannan ko kuma wakilan wannan tasha ta Sunna TV EKS Niger, in ba da tawo gudunmuwa don ci gaba da ɗorewarta, saboda samar da ingantacciyar tarbiyya da karantarwa lahiyayya ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan wannan kira ne muke ga 'yan kasuwa, masu kamfanoni, kamfanoni ne na jirga-jirga, kamfanoni ne na saye da sayarwa, kamfanoni ne na sayar da motoci, kamfanoni ne kowane irin, ko kai ko ƙaramin shago gare ka wanda kake ganin ya kamata a tallata ma shi, to wannan Sunna TV EKS Niger shirye take ta zo ka tattauna da ita, ku yi ajanda, ku tsara abin da za ku tsarawa, ta ɗau nauyin wannan yaɗa wannan tallar ɗinkin, wanda ta sha bamban da tallar da za a yi ma a wata tashar TV wadda za ta tsaya a garin ku ɗaya misali, ko kuma a ƙasar ku ɗaya misali, wanda wannan duk inda mutum yake a duniya idan dai zai kamo wannan tasha wadda ke tare da sauran tashoshi na Sunna TV ɗikin da muka sani, idan dai za ka kamo mota, duk inda kake a duniya za ka iya amfani ka ji labaru, ka saurari karance-karance a harsussuka daban-daban. Kenan kirana shine masu hali da shuni, hannu da shuni, su sa tasu gudunmuwa. Masu nema a tallata musu wasu hajojinsu, su ma su je su sa su gudunmuwa a tallata musu. Haka Malaman da ke da wasu fannonin da al'umma tana da buƙatuwa a gare su, su ma su yi ƙoƙarin ganin cewa wannan hajar tasu da ilimin ya kasance ya isa ga al'umma. Wannan gamammen kira ne, duk da na dunƙule shi, amma gamammen kira ne zuwa ga dukkan al'umma, kowane musulmi, duk inda kake, komi nisan ƙauyenku, ko da sola za a ɗauka a kafa anten za a iya kamo wannan tasha, komi nisan ƙauyenku, to ka yi tunanin wace gudunmuwa za ka badawa don wannan tasha ta ɗore, saboda kawo canji da neman agaji ga Ubangiji ya tausaya muna, ya kawo muna canji ga abin da ya shahi tarbiyyarmu, tarbiyyar 'ya'yanmu, tarbiyyar iyalanmu, tarbiyyar gidajenmu, garuruwanmu, wanda a rayuwar yau kaga daga zaman banza sai shaye-shaye, sai kashe-kashe, sai buge-buge, wanda duk wannan yana da buƙatuwa malamai su rinka kusantar al'umma don su wayar ma al'umma da kai bisa kan wannan ɗike. Da haka wannan ina kiran shi kuma ga al'umma, sannan kuma ina fata cewa wannan kiran zai yi tasiri ga jama'a. Da ni da kai duk za mu yi tunani mu ga menene gudunmuwar da za mu badawa don babban fatanmu wannan tasha ta ɗore, ta zama sadakatul jariya ga duk wani wanda ya sa hannun jari ne a ciki. Yau sananne ne gare mu nasi cewa duk wanda ya yi wata ibada a matsayin shi na musulmi, sai an ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamisho akan ibadar da ya yi. Duk aikin da za mu yi na ibada, na alheri, na mu samu lada, mun bauta ma Allah, manzo Allah sai an bashi kamisho. Saboda mi? Shine na farkon da ya zo da musulunci, shine ya fara wakilta ta, shine ya fara jakadancin addinin musulunci har ya zo gare ni. Kaga addalu alal khair ka fa'ilihi, wanda ya umurni da alkhairi shina da kwatankwacin lada wanda ya aikata. To haka ne kai ma nan in ka ɗau dukiyarka ko fasaharka ko tunaninka ko shawararka ka sa don wannan tashar ta ɗore, to kai ma kana da sakamakon alkhairin da ke gudana a ciki ma damar ko har abadan lokacin da wannan tasha ɗin ke za ta ɗore. Da hakan ga muna fata ga al'umma cewa za su ba da nazari cikakke da tunani ganin cewa wace gudunmuwa za su ƙarawa don ɗorewa wannan tasha ta samu ta zamnu, ta girku, ta shiga ɗakunanmu, ta shiga gidajenmu, ta shiga garuruwanmu, ta shiga unguwanninmu, ta game duniya gaba ɗaya, saboda da'awa akan yaruka daban-daban za ta yi tasiri ko ba komi. Da fata Allah shi muna jagora, Allah ya datar da mu gaba ɗaya, Allah maɗauki sarki ya muna gamtakar, ya sanya albarka ga wannan tasha ɗinkin, kuma ya saka kama duk wanda suka yi tunani wajen ganin cewa sun yi ƙoƙarin haɗi ka tashi akan wannan tasha ɗinkin ta samu zamnuwa, ta samu tabbatuwa, ta wanzu, kuma ta yi tasiri ga al'umma. Wannan kusan shine kirana da fatana ga jama'a. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'am ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman mazidan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.